Menene sunanki?
Sunana Bilkisu.
Wani anguwa kike da zama?
Unguwar Ma'azu.
Mun samu labarin abin da ya faru da ke, ko za ki iya mana cikakken bayani?
Zan iya.
An ce wata baiwa Allah ta shigo har cikin gidanki ta sace miki jariri. Yau kwanan shi nawa da haihuwa?
Yau kwanan shi 3.
Ita wannan matar da ta shigo ya sunanta?
Ta ce min da sunanta Amina.
Dama ita asali ƙawarki ce?
A asibiti muka haɗu.
Ta aka yi ta samu damar shigowa cikin gidanki har ta ɗauke miki jariri?
Ta zo tun kafin na haihu. Ta kuma zuwa jiya, yau ma ta kuma zuwa.
Ta aka yi ta samu damar ɗauke jaririn?
Yau ta zo, tun jiya jaririn cibin shi yana ruwa. Sai ta ce min eh, na ce zan kai shi kemis in an san mishi magani. Sai ta ce min aiko tana da spirit tunda ita ta haihu babu ɗan yana nan ma bata yi amfani da shi ba, da mijinta zai bata da ta kawo min. Sai na ce mata ta bar shi, ka ɗora mata wahala, yau ta zo gobe ma ta dawo. Sai ta ce ai ta san ba zai ma hana ta ba, za ta kawo min Allah ya kai mu yau. Yau tun da safe 7 ma bata yi ba sai gata ta ƙwanƙwasa na buɗe, sai ta shigo. Sai na ce amma kin yi ƙoƙari, na ce amma mijinki ya yi ƙoƙari da ya barki. Sai ta ce ai Abuja zai je, shi ne sauke ta a bakin titi ta ƙaraso. Shikenan sai na ce mata to na gode. Shikenan sai ta cire hijabi ta hau iza min wuta har ruwan ya tafasa, ta kwashe ta kai min bayi, ta min wanki, ta soya min doya. Sai na ce mata ba yara ta tafi da shi mana. Sai na ce mata to, sai na ce dan goya min shi. Na iya goyon jariri duka ya faɗo. Na ɗauka na goya mata shi. Ta ce min yayi, na ce mata yayi. Na shiga wanka ta faɗa min kira na amsa, ta ce min sai an jima. Na ce mata sai an jima kun dawo. Ni ina wankan jikina bai bani ba, na fito na ga shiru. Ni leƙa inda akwai shaguna a layi ni ban ganta ba. Ne na kira mijina. Abin da na sani kenan.
Zuwa yanzu ko da an ce farkon haɗuwar ki da ita, kin taɓa zuwa gidan ita Amina?
Ta kira ni ta haihu za ta yaushe zan zo. Na gaya mashi ce min ba za ni ba. Na ce mai saboda mai ta ta zo min gidan, amma yanzu ita ta haihu kan ibari na in je ce za a daga haɗuwa asibiti kawai ki kama hanya ki tafi ba inda za ki. Sai na haƙura. Ta 40 ta ƙara kira na yaushe zan zo. Na ce mata Allah da yi zan zo, in na je asibiti zan biyo. Na ƙara tambayar shi ya ƙara hana ni.
Ta gaya miki anguwar da take?
Ta ce min a Makarfi.
Zuwa yanzu idan zaki taimaka ma jami'an tsaro gurin ganin an kama ita Amina, wani hanya zaki bi ki taimaka musu?
Ban da lambar ta, bani da wata hanya da zan bayar.
Ba ta taɓa kiran ki a waya ba?
Muna waya sosai.
To wace namba take kiran ki da shi?
Lambar na waya na.
A ƙarshe wani kira kike da shi ga hukuma?
Taimaka mana.
Amma ke haihuwanki nawa?
Haihuwa na 3.
Allah ya bayyana shi wannan jariri. Raɗa min.
Amin ya Allah. Sunan shi Khalid.
Allah ya bayyana.
Suna na Hajara.
A wani anguwa kike da zama?
Unguwar Ma'azu.
Menene alakar ki da Bilkisu wadda aka sace ma jariri?
Ya ta ce uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya.
To haka kika samu wannan labari, ko za ki iya mana bayani?
Muna ɗaki a zaune sai yata ta kira na waya take ce min kun san an ɗauke yaron Bilkiya? Na ce a ba mu sani ba. Ta ce to in kira ta in ji. Na ce to ina kiranta, na ce na je ina gaya Muhammad, sai Muhammad ta ce to in kira. Ina kira ya ce min tai. Sai na kira na ji kukanta, Na ce to in wallahi da gaske ne ga can an ɗauke mata yaro tana tuka. Lokacin da muka zo nan layi ya cika faƙil, ana ta nema, ana ta nema, har muka zo muna ina mijin, ta ce ya tafi Kano bai dawo ba.
Wace ce ita wannan wadda ta saci jaririn?
To sunan da ya Fatima aka ce, amma ni ban san ta ba. Wayanda suka zauna da ita duk kowa yana cewa ya san ya ganta ya ganta.
A iya cewa wannan yaro yau kwanan shi an mai huɗu wa kenan?
Eh, an mai huɗu.
An sa mishi suna?
Eh.
Wani suna aka sa mishi?
Sunan shi Khalid.
To ya aka ita wannan barauniya ta sama wato damar ɗauke wannan jariri?
To ta dai shiga wanka, ta zo tun da sassafe ta mata wanki, ta kwashe mata ruwan wanka, ta ce ba a bar jariri za ta shiga wanka, bari ta aike, bari ta ɗaukan mata yaron. To ta ɗaukan mata yaron, ta ce to ba yara, bari a je a siyo mata kayan ti wanda za ta karya. Ta ce to kawo in je in siyo miki. Kin ga ɗan ma ba a bar shi a ɗaki ba, ta goya shi a baya, tana goya shi a baya sai ta tafi. Da kuma ta shiga wanka ta ji shiru shiru ba su dawo, ta ɗauki jarin ta tafi shaguna, tana duba shagon da ta je sayayya, sai bata same ta ba. Tana zuwa ta dai bata ga ledan da ta zo da shi ba, ta fita da shi. Shin ta fasa iyo a layi, kowa ya fito.
Bayan kin zo kin samu wannan labarin, ya kika ji a ranki?
Gaskiya ban ji, na ji ba daɗi.
Wani irin mataki kuka ɗauka zuwa yanzu?
Domin dai gun 'yan sanda sun zo sun ba su zo sun yi binciken su ba dai, an je wajen asibitin da suke awo, to ba su dai ba da wani muhimmanci akan abun ba.
Zuwa yanzu akwai wani labari da aka samu sahihi dangane da batan yaron?
To har yanzu dai ba mu samu labari ba.
A iya cewa Fatima barauniyar jariri kawar ita Bilkisu ce?
Eh.
Shikenan. A ƙarshe me kiran ki ga wannan gidan talabijin?
Muna roƙon Allah dan Allah dan Annabi a ɗan taimaka a binciko mana ita.
To mun gode. Menene sunanka?
Sunana Usman Ɗayabu.
A wani anguwa kake da zama?
Ina unguwar Ma'azu, New Extension.
Na'am. Mun ji labarin wata baiwa Allah ta shigo wannan anguwa taku har ta sace jariri. Kuma mun ji labarin kai makoci ne ga shi wannan kunce wannan mutanen wanda abin ya faru da su. Ko za ka iya mana cikakken bayanin yadda ka samu wannan labari?
Eh, to ni gaskiya tabbas na tashi da safe na je hayaniya cikin gida, sai na fita waje sai ake bayanin ga abin da ya faru. To ban tsaya na gamsu ba, sai dai na ita asalin matan, tunda makota na ne, jikin gidana ne, sai take bani bayanin yadda abin ya faru. Kamar haka, ta ce min matar sun haɗe ta a awo so ɗaya, sannan kuma da suka haɗe ta so ɗaya a awo, sai kasance bayan ta haihu sai ta biyo ta gida. Jiya kenan take ce mata yaron ta ita ma ta haihu amma yaron ya koma. To sai ta mata aiki, ta wuni da ita, ta mata aiki yadda ya kamata. To yadda sassafe ta dawo, ta kawo mata white spirit za ta ba ta riƙa goge yaron cibiya. Sai kasance bayan sun gama wannan al'amarin, ruwan zafi ya yi, za ta shiga wanka, sai ta ce mata za ta sami yaro ya siyo mata madara. To bayan da ta gaya mata wannan maganar, sai ta ɗauki yaron, sai take cewa to bari ta dawo ta jira yaron. In ta jira yaron sai kasance in ta fito wankan sai ta abin nan, sai kuma take ce, sai daga baya kuma ta ce to ko ta kawo kuɗin ta siyo mata madara. To bayan ta gaya mata wannan magana, sai take cewa to bari ta tafi da yaron, kar ta bar shi a ɗaki ba kowa. Ita da kanta ta ɗauki yaron ta goya mata, ta goya shi, sai ta tafi siyo madara, ita kuma ta shiga wanka. To bayan wasu mintoci haka, abin da ya bai bata daɗi a jikinta ba, sai ta fito ta duba ta ga ba kowa. To ta duk iya bakin gwagwaron iyawanta bata gan shi ba, bata gan su ba. To sannan kuma sai ta sanar ma da al'umma abin da ya faru. Ita kaga a lokacin da abin da ya faru, ya kamata a ce mu da muke makota ma ta sanar mana, don sai da abin ya kai kusan minti 30 zuwa awa 1 sannan ma abin muka maji, tun daga gida na ga gidan. Ya kamata ce mu da muke farko mu ne kamata a ce mun fara ji. To wannan dai gaskiya abin ya zama izina, kuma ya zama abin tsoro ne, abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne, wanda ba mu taba gani ba. Da muna ji a can wani guri, gashi ya zo gare mu. To muna fatan Allah kawo ƙarshen wannan masifa, Allah kawo kuma Allah ya bayyana shi yaron.
A zuwa yanzu yaron ya kai kimanin kwana nawa da haihuwa?
Yau kwanan shi 3 kenan da haihuwa.
A iya cewa ita Maryam barauniyar jariri ba ma kawar ita Bilkisu ba ce?
To gaskiya dai a sahihin magana ba wani kawance da ke tsakanin su, domin tun da kaga abu an haɗu su ɗaya a asibiti, kuma yanzu abu a ce an ɗauka an je an yi irin wannan abin, kaga Allah ka isa abin da abin nan. Kuma babban farin cikin mu da aka bayyana mu ana gaya min, ban yi ƙasa a gwiwa ba, manoma mai mashin dandanan a lokacin da na sani Na tafi division na nan Kabala. Gaskiya sun ba mu haɗin kai, kuma na yi farin ciki sosai, domin ina zuwa na musu bayanin ga abin da ya faru, nan take suka fara ɗaukar mataki. Kuma gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗi sosai.
Wani irin mataki suka fara ɗauka?
Eh to, gaskiya a lokacin suka ba mu 'yan sanda, muka taho, suka zo aka yi statement, aka zo aka ɗauki matan, muka je can station ɗin, suka yi duk wani rubutun da za a yi, sannan aka bazama kuma. Sannan muka kira 'yan vigilante, nan ma dai still suka bazama. Muka kira 'yan KADGIS dai haka, muka sanar musu. Gaskiyar magana an ba mu haɗin kai sosai, musamman 'yan sanda. Gaskiya sun mana abin da ba zan manta da su ba, don daga zuwa suka ɗauka mataki.
Zuwa yanzu ko kun ɗan sama barbishin labari game da shi batan jaririn?
To, gaskiyar magana a yanzu har yanzu ba mu ji dai wani abu, tunda 'yan sanda abu na hannun hukuma.
Wani ƙarin kira kake da shi ga hukuma da kuma wannan gidan talabijin?
Eh to, gaskiya wannan gidan talabijin mai albarka, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya albarkaci gidan tibin nan. Mun yi farin ciki da irin wannan abin da kuka nuna mana, Allah mana ƙauna, domin irin wannan abin ya taso ku ne kuke da ƙoƙari, don daga 'yan sanda sai dai ku, don kusan wani zubin ma kuna kan kankani, tunda wani abin ya taso zaka ga ku ne kuke ƙara sawa mutane su ƙara tashi tsaye, su ƙara ƙaimi. Kuma wannan abin zai sa wanda ma bai sani ba kaga yanzu zai ƙara tashi tsaye, ya ƙara kiyayewa, tunda wani ba zai gani ba in ba a unguwa ya ji ba, amma in ya gani a TV ko ya ji a rediyo, to kaga zai ɗauki abin da muhimmanci, ya tabbatar da idan yana da sake zai ƙara tsare tsaro a gidansa.
A ƙarshe, wani jan hankali za ka yi ga sauran mata ganin cewar sun ƙara zabura a ganin sun kiyaye kansu da kuma iyalansu?
To gaskiya wannan abu ne wanda ya kamata a ce da mu da matan da kowa dukan mu, wannan abu ne ya taso gaba ɗaya ne, da mu da tsofaffi da yara da kowa ya kamata mu tashi tsaye. Ka san waye yake mu'amala da kai da 'ya'yanka, sannan ka san wane ne ma yake zuwa yake mu'amala da iyalanka ma, saboda ba kowa ake bari kara zube ba. Duk irin wannan abin ne yakan taso, kana bari abu kara zube, wani zubin gaskiya shi ke tasowa ya fi ƙarfin ka, ya fi ƙarfin mutanen unguwa. Shi sa za ga wani zubin kana naka mula, kana yi kana addu'a ne, sai dai mu ci gaba da yi. Kuma gaskiya kuma kuna ba mu haɗin kai, muna jin daɗin irin wannan abin, tunda wannan abin yana ƙara wayar da kan mutane, domin idan mutum na cikin duhu yana kallon TV ko media ko wani abin nan da sauransu, zai ƙara mai ƙwarin gwiwa, domin in ya gani shi ma zai ɗau mataki ya kiyaye. Gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗin wannan abin.
To mun gode, Allah ya saka.
Amin, amin.
Malam, shekarun ka nawa?
Zan kai kimanin shekara 40 da haihuwa.
A wani anguwa kake da zama?
Ina zaune a unguwar Ma'azu ne.
Ya sunan layin da wannan abu ya faru? Mun samu labarin cewar an sace wani jariri yau da safe. Ko za ka iya gaya mana a wani anguwa ne?
Eh, nan unguwar Ma'azu ne, extension nan. Ni ina zaune a Sarki Aminu Close ne, to su kuma suna ta gaba na ne.
Menene alaƙar ka da su wayannan bayan Allah da aka sace musu jariri?
To maƙotaka muke dai.
Ko za ka iya mana bayanin yadda ka samu wannan labarin?
To yadda na samu wannan labari, gaskiya yadda in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda mun dawo, ina zuwa stadium training, na dawo training da safe, ina tahowa sai muka haɗa ciyaman na community namu, sai ce mun na ji abin da ke faruwa. Na ce a'a. Sai ce mun jariri aka sata na makocin yau kwana 3 kenan da haihuwar shi. Shi sai na ce to, ya ce in juya police station za mu tafi. Sai na ce to, muka juya muka tafi wurin 'yan sanda, muka je muka ba da report a wurin 'yan sanda. Kuma cikin ikon Allah, cikin taimakon Ubangiji, duk abin da ya kamata su 'yan sandan su yi mana na ba da gudunmuwa, sun yi mana ƙoƙari wurin gudunmuwa wanda za a yi ƙoƙarin gano mana ita wannan baiwa Allah da zo mana wannan aika-aika.
Wani siga ita wannan barauniya ta biyu wajen ganin ta sace?
To wannan siga da barauniya ta biyu, kamar yadda based on statement ɗin da ita uwar jaririn ta bayar, kamar zamba cikin aminci ne ya yaudara ta yi mata, saboda wurin awo suka haɗu da ita, kuma awon nan so ɗaya suka taɓa haɗuwa da ita a wurin awo. Ka san mata da yadda da junansu, suna haɗuwa da ita, tambaye ta namban waya, ta ba ta namban waya, suka yi musanyen namban waya. Daga bisani ta barauniyar ta kira ta ce mata ta haihu, za ki zo suna ne? Ita ne wadda ta haihu yanzu ta tambayi mijin, mijin ya ce ba za ta je ba. Ta ce ta sake kiran ta ce ta yi 40, ta sake tambayar mijin, ya ce mijin ya ce ba za ta ba. Dai takan kira ta akai akai cewa ta kin haihu, ta ce ba ta haihu ba, kin haihu, ta haihu. To bayan da ta haihu ne ta kira ta ce ta haihu. Shi a yanda take magana cewa ta zo gidanta tun jiya, tun safe har dare tana mata hidima, wanki ne, wanke wanke ta yi mata. Yau da sassafe kuma kafin 7 saura mata sake dawo gidan, ta iza mata wuta har ruwa ya tausa, ta ɗauki ruwan ta kai mata bayi, ta soya mata doya. Shine sai ta ce mata to ina so in siyo madara da milo, gashi ba yara a gidan. Sai ita ɓarauniya ta ce mata to ba ni in siyo miki mana. Shi ta an shi kuɗin za ta ce mata za ta tafi, ta ce mata ke za ki shiga wanka, Ni kuma zan je siyo madara, ba a ba jariri shi kadai, goya mu shi sai mu je mu siyo. Sai ta ce to shikenan. Sai ta ce kin ga ma iya goya wani, goya min shi. Uwar yarinyar ta ɗauki yaron ta goya mata shi, ta tafi siyo madara, ita kuma ta shiga wanka. To shine fa yanzu ba a gan shi ba.
A ƙarshe, ne kiran ka ga su hukuma da kuma wannan gidan talabijin na Dimokuraɗiyya Media Service Limited?
To, kirana ga hukuma, idan aka sami irin waɗannan mutane ya kamata a yi hukunci mai tsauri a kansu, saboda ya zama darasi ga 'yan baya wanda za su yi irin wannan abubuwa. Sannan su kuma wannan gidan talabijin, muna godiya a gare su da irin wannan gudunmawa da suke bayarwa. In sun ji irin wannan abubuwa su zo domin su yaɗa, su ɓartakar da mutane akan irin wannan mutane don mutane su kiyaye. Muna godiya ƙwarai akan wannan gidan TV.
Mun gode, Allah saka.